Ina godiya a gare ka ya Sarki Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, Annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, masu kallo da sauraro, ina muku barka da warhaka. Biyo bayan bidiyonmu da ya gabata na Fasto Musa Bulus wanda ya karɓi Musulunci a garin Taraba, an samu mabambanta ra'ayoyi daga ɓangarori guda biyu. Wasu suna ƙoƙarin sanya shi cikin addu'a da nema masa fatan tabbatuwa a cikin wannan addini na gaskiya. Wasu ɓangare kuma suna ganin cewa ƙarya ce yake yi aka shirya wannan tamkar wasan kwaikwayo, wadda ko kaɗan al'amarin ba haka yake ba. Fasto dai ya yi zama na musamman ya bayyana abubuwa da dalilai da suka sa ya karɓi addinin Musulunci da kuma abin da ya sa ya bar addinin da yake yi a da bisa kuskure, addinin Kiristanci. Ya ajiye wancan addini ya karɓi addinin gaskiya, a cewarsa ya aljanna ce damuwarsa, kuma ya tabbatar cewa babu inda zai samu aljanna sai a addinin Musulunci. Wannan tabbas al'amarin haka yake. Allah ya tabbatar da digadigansa da kuma sauran al'umman musulmi akan tafiya ta gaskiya. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, a wannan bidiyo za ku ji cikakken dalilin da ya sa Fasto Musa Bulus ya bar addinin Kiristanci ya dawo ya karɓi addinin Musulunci, kuma ya tabbatar da masu cewa shi ba fasto ba ne, shi ba rabaran ba ne, ya tabbatar musu da cewa shi fasto ne kuma shi rabaran ne, har sunan cocin da ya jagoranta ya faɗa musu. Amma duk da haka masu kunnen ƙashi sai sun ƙaryata. Ko da a comment section namu idan ka duba za ka ga yadda suke ta ƙoƙarin ƙaryata wannan al'amari da shi Fasto Musa ya faɗa. Malam Musa Bulus, muna ma addu'a, ko in ce Malam Musa Bala, muna ma addu'a Allah Ta'ala ya tabbatar da digadiganka da namu gaba ɗaya a cikin addinin Musulunci. Ba za mu gushe ba, kafin mu sake muku cikakken bayaninsa, za mu yi addu'a ta musamman ga tawagar da suke ƙoƙarin shiga lungu da saƙo suke musuluntar da waɗannan bayin Allah ta hanyar da'awa. Wannan bawan Allah dole mu sanya shi a cikin addu'a. Abdullahi Divine Aliyu Zink, Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi da ‘yan tawagarku da kuke wannan aiki. Allah Maɗaukakin Sarki ya muku sakayya da mafificin sakayya. ‘Yan uwa masu kallo, shi ma wannan Abdullahi Aliyu Divine shi ma da Kirista ne kuma ya karɓi addinin Musulunci, kuma ya ci gaba da da'awa yana musuluntar da 'yan uwansa waɗanda suke ɓatattu a cikin wani addinin ɓata. Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Ga cikakken bayanin Fasto Musa Bala Reverend, wadda ya bayyana dalilan da ya sa ya bar addinin Kiristanci kuma ya karɓi addinin Musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masu sauraro. Abdullahi Divine Aliyu zan sunana. Yau 4 ga watan 6 2025, na jiya ko shekaran jiya ko? Shekaran jiya mun yi hira da ɗan uwana Pastor Musa Bala wanda ya musulunta ran 2 ga watan 6 ko a garin Zin. Alhamdulillahi, mun yi hira da shi kuma tun ranar 2 ɗin, ran 2 ko, muna tare da kai, muna zaune da kai. Alhamdulillahi, Allah ya saka da alheri. To yau kuma shida muna tare da shi Pastor Musa Bala. Mun yi bidiyo mun tura duniya, mutane da dama sun ce ƙarya ne, ƙarya ne, kai ba pastor ba ne, shi ba pastor ba ne. Bayan mun nuna certificate ɗinka da makarantar da ka tafi, kuma ga certificate ba fake ba ne, ba karya ba ne. To me za ka ce akan wannan? Mutane sun ce karya ne, wai wane church kai pastor ne, sannan a ina kai pastor ne? To sai ka ɗan tofa albarkacin bakinka a nan, ka tabbatar da mutane masu kallo kai asalin pastor ne, sannan kana da hujjojin ka da ka yasa ka bar Christianity, kuma ka nuna wace addini ne wannan da ya yake da Musulunci. Masha Allah, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Gaskiya kam ni pastor ne. I'm ordained pastor. Full reverend.
No.
A ƙarƙashin ECWA aka yi ordaining nawa. Ni ina aikin EMS.
ECWA, kuma a ƙarƙashin EMS Allah ya yi EMS ba a bar su a cikin DCC ɗaya. Za a iya ɗauke ka daga wannan DCC zuwa wani DCC, daga wannan state zuwa wancan state. Aikin ECWA, inda kana aiki ba a ƙarƙashin EMS ba ne, za a barka a wuri ɗaya a cikin DCC da aka wannan naka har za ka ritaya kana cikin DCC. To amma ni EMS ne, kuma last aiki da na yi shine na yi shi a cikin Benue, Makurdi. Kafin nan Allah ya fahimtar da ni gaskiya, na ce gara musulunta. Kuma zan yi tambaya ga kowane Kirista ya bincika ya gani a ina ne aka rubuta a littafi mai tsarki, wato Bible, a je coci ran Lahadi. Ɗaya kenan. A na biyu, ina ne Yesu da kansa ya ce ni ɗan Allah ne?
Gaskiya ne.
Babu inda Yesu da kansa ya ce ni ɗan Allah ne. Ni kuma ina da hujjoji har ɗaiɗaiɗai wurare bakwai inda Yesu ya ce ni annabi ne, ni annabi ne, ni annabi ne. Har ma ya ce annabi baya karɓuwa a garinsa.
Masha Allah. To, Pastor, dama tambayan shine ka tabbatar da mutane kai ECWA ne, ka aiki a ƙarƙashin EMS.
EMS.
EMS. Masha Allah. So kuma ordain ne kai, an naɗa ka.
Sosai.
Sai ka zo kai musulunta, kuma kana ƙoƙarin gaya musu hujjoji da yasa kai ka musulunta.
Kwarai. Gaskiya ina kira, na sani wasu za su ce a'a, ai wannan ya haukace ne, wannan wane ne, wannan Kaza ne, ko kuɗi ne aka bani, ko Mota, ko aure, ko gida.
Kuɗi ne. Ko mota.
To ni ba na gida, ba mota, ba wani mata wanda aka mun alkawari.
In fact, tun da ma ka musulunta, ya kake cin abinci?
ba komai. So cin abinci ma yana bani wahala da kyar.
So
So gaskiya shine mu muna maganan aljanna ne.
Masha Allah.
Ina so mu gudu tare ne mu tsira tare.
Masha Allah.
Abin kaito ne ka kira mutum da suna Allah, daga baya kuma kai ma ka san ba haka bane. Za ka ruɗe kanka, wanda ni ina duba gobe, gobe kiyama ne.
Gaskiya ne.
Idan mun samu, ina so mu samu shiga aljanna tare, mu tafi tare, mu tsira tare, domin a ƙarshe mu samu aljanna. Domin idan ba mu samu aljannan ba fa, abin kaito ne.
Gaskiya.
Ni kusan kullum ina faɗa, na ce in har na san ba zan shiga aljanna ba, babu amfani. To, amma na tabbatar da cewa musulunci shine hanyar aljanna.
Masha Allah. Wane kira za ka yi ma 'yan uwanka fastoci da ka bari?
Allah ya yi akwai fastoci da dama wanda na bar su. Ni ina so su yi haƙuri, su yi bincike, su tabbatar da gaskiya domin su zo su ma
Shikenan.
mu zo mu haɗa kai tare a cikin musulunci, mu kuma gudu tare mu tsira tare.
Ku gudu Masha Allah.
Na gode.
To Allah taimake mu. Wannan kenan Pastor Musa Bulus kenan, wanda yanzu ya koma mun san shi, wanda muna tare da shi a nan Jalingo.